Alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Yabon Gwani. Shirin da kan tattauna da 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki akan al'amura na yau da kullum domin mu ji irin ci gaban da aka samu a jiha ko ƙasa ko mataki na ƙananan hukumomi. A wannan rana, cikin hukuncin Ubangiji, mun samu bakuncin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mani da Bindawa, wato Honorable Aminu Ashiru. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri. To, kamar kullum dai a al'ada wannan shiri, mukan fara da tarihin shi babban bakon namu. Ranka ya daɗe, a taƙaice kuma a gurguje za mu so mu ji irin takaitaccen tarihin rayuwarka.
Alhamdulillah. Sunana Aminu Ashiru Mani, ɗan majalisa mai wakiltar Bindawa Mani a Katsina State. An haife ni a garin Zaria, hijira ta 1975. Na yi makaranta Bodoji Primary School, Gidado Primary School, Government College Katsina, Bayero University Kano, inda na karanta lissafi. Na ƙara digiri na biyu a Financial Management, ATBU Bauchi, ne Masters Banking and Finance a ATBU Bauchi, ne Postgrad Diploma in Public Administration a Kaduna Polytechnic a matsayin administrator don ƙara samun ilimi akan wannan. A taƙaice ina da kwali kala huɗu. Sannan na shiga member Investment Promotion Council na Nigeria, National Institute of Management da some other abubuwa da yawa wanda lokacin za ka ɗauka za mu ɗauki lokaci da yawa. Na kasance na da traditional chieftaincy kamar guda shidda ko bakwai. An bani zannan Mani, kasance a ɗan cikin garin Mani. Na kuma samu sarautar Dokajin Katsina daga mai martaba Sarkin Katsina. Haka kuma mai martaba Sarkin Daura shi ma ya bani zannan Hausa. Sai kuma daga gehen mutanenmu na Adamawa, kasancewa amini gare ni, shi Sarkin Mubi ya bani Bardan Mubi da ɗan uwan sarautar nashi, muna ce masa yaron mu Nufawa, kuma suka bani Jagaban Lafai, inda shi kuma ɗayan sarkin da tagwayacin shi ya bani Maji Daɗin Agaie. Duk da kasancewa Kaduna na tashi na fara aiki, na aikin gwamnati, na yi ritaya 2010, inda na zauna saboda contribution da muka ba mutane a wurin shine aka bani Sardaunan Malami. To alhamdulillah, na tattara na zo na shiga siyasa ba don komai don taimaka ma al'ummar jihar mu, wurin mu gunduma, muka cewa an samu canji, kasancewa Mani ita ce daga cikin tsahin local government da aka ɗauko su daga Kaduna aka zo aka dasa Katsina da su bakwai. To ko ina na ga an samu ci gaba, Mani an baro ta a baya. Ce to tunda ita siyasa aikin gayya ne, inda kowa zai kawo contribution ɗin shi a zo a sa don a kawo mutane hanya da za su samu sauƙin rayuwa.
Ta ɓangaren zuri'a fa?
Ina da mata ɗaya da yara huɗu. Ba kamar to, da an san saraki dai da iyali da in Allah ya yarda akwai niyya.
To, ranka ya daɗe, duba da a matsayinka na ɗan majalisa wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Bindawa da Mani a majalisar tarayya da ke Abuja, za mu so mu ji tura ka da aka yi ba don komi ba ne sai don ka kare martabar wannan al'umma da suka tura ka, ka kuma kai wani ƙudiri wanda kake ga zai zama ci gaba ga waɗannan al'ummai. Wanda irin ƙoƙari aka yi ta wannan fannin?
Alhamdulillah, kamar yadda na ce maka, tun da yawan nan ne kuma har na je na wakilci Najeriya aƙalla ƙasa 20 kayan shigo siyasa. Shine na ce maka na member Investment Promotion Council na Najeriya. Wannan Turkish University da ana magana Nile da sauran abubuwan da 'yan Turkey suke kawo ko wasu 'yan China da sauran waye. Wannan mutual understanding da aka rinka bilateral relationship muka fara kawo wannan idea din. Kaga har yanzu abu ya riga ana samu nesa ta zo kusa. Da abubuwan da zaka je daga waje zaka samu su buɗe asasa abubuwan da a samu ƙasa da ƙasa su kawo haɗin cinikayya tsakani a sauƙaƙe. To kaga tunda har na yi can, an ce wani ma ya raba balle ɗan makaɗi.
Tunda gwamnati ma aka ce na zo ni ma in kawo gudunmuwata. Na ce a can nike yi. Aka ce a inda za ka yi wa Najeriya, ya kamata ka zo ka yi magana. Yana daga cikin abin da ya sa shigo siyasa, mu taimaka cikin ikon Allah. Kuma Allah ya taimake mu muka samu nasara da na kasance na yi dan majalisa sau ɗaya, biyu, an rantsar da ni sau uku. Ina ma Allah godiya da ya bani wannan dama, kuma ina iyakar ƙoƙari na in ga yadda zan iya ma jama'a da suka zaɓe ni, ni ma in faranta musu.
Abin nufi a nan shine, ko akwai wani kudiri wanda aka mika a zauren majalisa wanda ya samu ansuwa, wanda yanzu za a iya cewa eh, Bindawa ta amfana da shi, gashi, ko wannan Mani?
Akwai shi da yawa. Misali, kamar yanzu aka na yi moving motion cewa wannan ruwa da muke da wahala da shi, Jaci Dam, na yi moving motion akan shi a zo a yi mana dam a Mani. At the same time na sake moving second motion a yi dam ɗin Dallaji, aka ce shi ma an fara aikin an tsaya. Da na zo ne moving, an ci gaba da aikin shi ma cikin nan ɗin ma an ba da kuɗi a fara, sai aka ce to ai ga Sabke Dam can ana yi, tunda shi kare shi za a yi, nan kuma fara za a yi, ana son kuɗi sama da biliyan 8 kayan a yi wannan. Shi kuma can ana neman miliyan 500 da aka ba da, sai aka ce a karasa wancan, sai a zo a ci gaba. Kuma in mutane ba su manta ba, na ɗauko ministan ruwan har nan garin mun zo da shi, na ɗauko ministan wuta nan garin mun zo da shi. Duk wanda za a yi wanda ke da hannu a kan abin, na kawo su garin nan, ya kasance su kasance gani gani ya kori ji. To ciki ko Allah, ni a matsayin ɗan majalisa aikin da zan iya kenan. I can take a donkey to the river, but I cannot push him to drink the water. Abin da zan iya yi na iya yi, in ɗauko in gani, in gwada ma jama'a ya zo ya gani. Sauran abubuwa sai ne mutum tana sawa a Allah sa samu.
Duk da dai ba baya daga cikin tsari na aikin majalisa ya kasance
Kuduri da kake magana, inda kake so, abin da ake ƙarin majalisa shine a kawo ma kamar Mani bamu da tertiary institution constituency da na yi moving motion, saboda muna da ma'adanai a kasancewa gehen tudu ta Kusheyi, kowa ya sani akwai gold, akwai mica karst, akwai columbite, akwai dolomite da su gehen nan dole kuma akwai highlights. In ka ji ana maganan iron ore, shine garin Tama ta gehen Binda da su, wanda muka rubuta, aka zo aka yi mineral inventory akan abin, wanda Allah ya da aiki biyu. Na farko an samu an yi real analysis akan abin da ake da shi da quantity din shi, wanda aka hada consolidated report, za mu iya kira mutanen China ko mutanen South Korea su zo su saya, inda mutanen mu za su samu karuwa ciki. Ɗaya kenan, wanda shine wanda ZIP project da na saka shi. Na biyu kuma shine na zo na saka cewar wannan makaranta in an yi ta, yaran za su samu aiki, sannan ma'adanan za a ƙara kwalkwalo su da inda suke tsakanin Doro da Tama da Jibawa da Yan Gora har duwa inda akwai abin da ake tunanin za a zo a samu ciki wanda zai kawo mutane ci gaba. Shine kudiri na majalisa. Sai wannan kudiri na ƙasa, kamar NAFDAC, in ka diba tana da kula kan maganin drugs, kamar da muke nan cikin drugs da shan ruwa, abun ruwa da wane ne da abubuwan da ya kamata a rinka wanda zai kada kawo mutane haɗari a rayuwarsu. To shi ne na ga cewa tunda su suna kula da regulated abu, na ce to zan kawo bill cewa a samu wata ma'aikata ita ma ta taimaka ma NAFDAC ɗin, su su rinka kula da regulated, wannan kuma su rinka kula da unregulated. Shine misali, in ka diba yanzu plantain da ake ci ko da ake ci ko mangwaro ko gwaba, in ana so ta bura sai a sa mata ya kira suna abin nan wannan ake sawa carbide. Ana sa carbide don ta bura, ko a sa ta cikin kwata, ko a nemi wani chemical mai sai da kankana, dan mutum yana so ya ga kankana da ta ja, sai a mata allura ta zanzahur, sai ka ganta wani ba zanzahur ba ne, guba ce. Sannan ka ga masu dafa abinci, za ka ga dan waken ya dahu da wuri, kasancewa babu itace da lantarki na tsada, sannan babu gas din na tsada, sai a sa mashi Panadol Extra kamar guda 10 ciki ya ƙaramin tukunya, waken zai dahu cikin minti 10 haka. To amma wanda ya ci shi kuma zai kawo mashi kidney problem, ko kuma ya zo samu su irin cututtukan da suke yanzu gashi na da ake magana, su parasitic ileus, yan hanji mutum su bar aiki, ko a su irin disease da suka shigo yanzu, su disintegrated sacroiliitis, multiple sclerosis, ko kuma wannan su angina pectoris, wanda za ka ko sai zuciyar mutum da ɗaya. Ka je ka ciwo kajin na da gangan ne, an sa musu chemical, kifi na da gangan, ka zo kuma abinci an sa mashi Panadol Extra. To kaga abubuwa guba guba ake sa ma wasu dan a ci gaba. To wannan shi ce a yi masana'anta ta dinga kula, su wancan su kula da wannan, su kuma wannan su kula da wannan, kada aikin ya musu yawa. Kafin kudirin da na kawo
A ware shi daga NAFDAC kenan.
A ɗauko a buɗe wata masana'anta wadda ake cewa Food Safety Co. Su amfanin su kamar yadda ake malaman duba gari, su kuma sun kaji ba har mai kosai bai dace ba a ce mai nama In ka sai balango ko tsire, ai ba sai ka wanke zaka ci ba. To wanda ya sai da maka tsire, za ka ga yana ansa kuɗi da kuɗin kuma da shi zai yanka maka tsire, yanka kuɗin albasar da waye duka, ya kanshi kuɗin ya sa a aljihu ko ya aje cikin kwano ya ci gaba da abin da ake. Kaga kuma in ka diba cuta da ke jikin kuɗi ta hita cikin bayi, ta hita cikin toilet illa. So kaga duk wanda ake so in za a zo in wannan za a yi a samu in mai sai da ko mai kosai ko mai awara ko waye, ya kasance inda za a rinka bada kuɗin daban, inda za a rinka, kada ya kasance yana taɓa leda yana taɓa maka ko a yanka maka nama kuma ya anshi kuɗi. Kaga wannan wata cuta sai a rasa gane mutum me ke damun shi.
To, ƙaramar hukumar Bindawa da Mani, Allah ya albarkace su da matasa, kuma a yanzu abin da ya fi ɗauka hankali ga al'umma shine aikin yi.
Kaɗan daga cikin
Mafi yawancin al'umma matasa suna gama karatu babu aikin yi. Ko ka yi tunani a irin damar da ka samu na kaga cewa matasa da suke kammala karatun an sama masu guraben da za su je su yi aiki?
Kamar yadda ce maka an gwada man ƙauna, an zaɓe ni sau ɗaya, biyu, uku, ya kamata ni ma an gwada masa ɗan halacci. In ba a manta ba, za ka ga matasan nan ciki ko Allah akalla ina ji na samu yaro sama da 300 aiki. Kullum yi aiki. Ko wannan satin da ya wuce, cikin kwana 8 da suka wuce, an samu yaro bakwai aiki. Kuma yanzu haka gobe akwai wanda za su yi interview, jibi ma haka. Wanda aikin da muka maida shi ne cikin ikon Allah, duk inda zan shiga in ta nemo alfarma in taimaka mutanen mu, shine abin da zan musu.
To ga masu tunanin yin sana'a fa, mai yiwuwa
Shi ne ka na shiga kuma na yi ta, in ka gani na je na zauna da ministoci sun kai kala biyar, wanda ina so a empowerment, wanda na matasa, wanda shi wanda bai karatun ba, wanda na kawo nan kwanaki nan na zo na bi duka, da mai tsire, da mai awara, da mai dabino, da mai aya, da mai kosai, aka bi kowa za ka gani na ce a ba su gudunmawa da za ta bunƙasa. Wani za ka ga a tire ɗin shi bai wuci abin da ke samu bai wuci 1,000 ko 2,000 ba. Wasu an ba su 10,000 10,000, wasu 20,000 20,000, wasu 50,000 50,000. Wannan wanda an yi akalla na san an taimaka mutane sama da 5,000 dan lokacin da Allah ya ara mana mu hau bisa wannan kujera.
To da yake 2023 tana ta ƙara matsuwa lokacin da za a yi zaɓe, kuma ita wannan kujera da kake ba ta da adadin da za a ce mutum in yayi ya dakata, ba kamar kujerar gwamna ba. Tuni wasu sun fara sharar fage ganin cewa ya za a yi ya kasance su ƙara koma bisa wannan kujerar da suke ko makamancin haka. Kai ya abin yake?
Abu biyu, masu magana sun yi karin magana da cewa ita angulu ba kaza kowa ba ce, don haka ba za a sata a kulki ba. Ɗaya kenan. Kuma suka ƙara magana cewa dan naman sarki na bisa karaga ba za ka hana angulu ta gewaya shi ba. Dan ina bisa kujera bai zai hana wani ya nema ba. Siyasa ake yi, ra'ayi ne, kurɓar zawo, yanci ne, kowa na da abin da yake so. Duk mai so ya zo ne, ba hana ba. Su mutanen da ake wakilta ko ake shugabanta su za su yi kansu hisabi.
Alƙalanci.
In sun ga wanda ake yi rawar da na taka ba ta musu ba, sai su ɗauki wanda suke so. Kuma ban yi bakin ciki ba. Kuma duk mai so ya taho, ban bakin cikin da mai neman kujera ba da ba kayan ya hau wani ya hau, kuma dole ne zan tafi in bari wani ya hau, ko ba haka ba? Ko iyawa ce ai haka gani ya kwaɗa cikin suratul Yusuf lahu inda fawqa zai ilmin alim. Duk abin akwai wanda ya hika. A matsayin musulmi mai imani, duk abin da Allah ya kawo haka za a yi. So wannan bai ɗauka bai tada ma hankali, bai san tsar a cikin zuciyata, saboda ni nauyin ni a cike gani aka ɗora ciki ko Allah na sauƙi in kamanta ban iya yin 100%. Ina wanda wannan dama wanda aka yi ma kuskure ya haƙura ya yayi, amma na san ciki ko Allah ko ban yi ba kashi 80 daga cikin 100 na yi 70 wanda ake aikin ɗan majalisa ya samu.
Amma ya zamantakewa ka da waɗanda suke shugabannin jam'iyya ne a wannan ƙaramar hukuma ta Mani da Bindawa? Saboda mafi akasari za ga suke gyara miya kuma suna iya su ɓata miya.
To alhamdulillah, an ce komin kowa ya sha abin da ake sha mene inuwa makogoro, bai kai makogoro ba. Wayannan mutanen EXCO su suka zaɓe ni, sun zaɓe ni sau ɗaya, sun zaɓe ni sau biyu, ko bugun su nake yi ai kaga suka sake su gobe su sake za su zaɓe ni na uku. In suke zaɓen, tunda su suka sun taɓa zaɓata sun zaɓe ni, inda bara gurbe ne ko kuma ban yi masu ba, ba a sake zaɓata ta biyu. In na farko kuskure ne, na biyu shi gon ganganci, to na uku da aka zaɓe ni shi ya sunan shi. So kaga ciki ko Allah ina tunanin ba ni da matsala tsakanina da su. Su suka kawo ni da tagomashin su, kuma su na hidda kunya. Su ne suka ce zan iya kila ga abin da ya faru ciki ko Allah kuma aka yi masu biyan buƙata.
To yanzu sabuwar shekara ce muka shigo, kuma duka shugabanni in sabuwar shekara ta zo suna tunanin waɗanne irin abubuwa ne sabbi za su bujiro da su na ci gaban al'ummar da suke wakilta. Ko akwai wasu abubuwa da kai tunani a ita wannan sabon shekara ta 2022 Waɗanda za a yi ma al'umma wannan yanki na Mani da Bindawa?
Wato alhamdulillah, kamar yadda na ce maka, ita majalisa yadda ka san abu ne wanda ke son ilimi, wanda sai in kana ciki kullum kake ƙara samun ilimi akan shi. Kamar yadda bature ce, "You cannot read a book by its cover, you have to open the book and see the content." Shi zaka ji ana magana wani an ce mashi right honorable, ana ne yana ranking. Kamar yadda sojoji suke da seniority, su ma haka wayannan suna da seniority. In ka je majalisa kana ɗan dagaji da farko har a gama tuna farko, ba dole ba ne ka san ma inda aka nufa, saboda Najeriya na da yawa. In ka ƙara koma ta biyu za ka goge, ka ƙara koma ta uku ƙara gogewa, kana ta tahiya ana har Allah ya sa ka haka kai ga kai ma ka zama malami. Kamar makaranta ce, ba ta ya kawai daga shiga makaranta a baka digiri, sai ka yi zauna cikin aji ka koya, ka yi jarabawa ka ce. Haka majalisa take. Duk wanda ya shigo sabo to sai ya tsaya ya koya. Aiki ne ake koya, akwai aiki, akwai aika aika. Duk wanda ake so da shi ne. Shi za da jawabi ana shine mi duk za ka gani mutanen da ke canza ɗan majalisar su ko da shi kamar riga, to su kuma za ka ga da waya ci gaba ya zo musu, saboda wani ne ya riga ya tsaya kayan ida jajircewa sai inda aka nuwa an wuce wurin.
Lokaci ya wuce.
Lokacin da aka zaɓe daga farkon ta yi, mutumin da samu aiki bai wuci guda an yi sa'a su kai biyar. Da aka zo na biyu, sannan ina ne ake samu aikin da aka taho aka taho, Allah ya sa ila aka samu mutum 50. To kaga wannan karan kuma ciki ko Allah an ce an samu mutum ya kai 300, ci gaba aka yi ko ci baya? To da tsayawa aka yi wani sabo ya shigo, wannan abin da ake yi na rage al'umma. Ku tunanin lokacin da ake muka shiga lokacin shekara 30 da ta wuce, lokacin da muka yi NYSC, so ɗaya ake yin NYSC a shekara ɗaya, duk wanda ya samu ya samu, sai kuma wata shekara kamar azumi ne. To haka kaga da aka kawo ci gaba saboda population density da ci gaban da aka samu Najeriya, sai ga an wayi gari yanzu me ake yi? Ana yi akwai first batch, second batch, wane ne, team 1 da team 2, team 1. To haka kuma a lokacin mutum 3,000, dubu highest 5,000. To yanzu duka ana NYSC so shida a shekara, kuma ana hidda mutum miliyan 2, miliyan 3. Ina kowa zai samu aiki?
Duk wane buri kake son cimma?
To ai ƙoƙari za ka yi, yake ce iyaka ta gudu a kure daki di za ka yi ta yi har sai Allah ya saka. Tun ai ilimin da sai wani da wani, yanzu an yi an waye gari saboda yawan da aka samu, kamar da ce maka da ana yin mutum 3,000, an zo ana a shekara, an dawo ana hidda mutum miliyan, in ka lissa wajen miliyan 12 ake hidda. In ka diba kuma da ma'adananmu da kamfanoninmu suna ci gaba. Yanzu kuma in ka diba Generis na Kano da Tenaris duk suna ina, su Bakauda Biski, su Kaura Biski, su da inda mutane suke, su Tech Science. Ka tana da ko ina akwai ma'aikata. Yanzu kamfanonin da suke inda kowane za ka auta mutum 5,000, 6,000, dubu waye haka. Kuma yanzu ga an taho ba masana'antun, sannan kuma ga ana yin karatun da biya ake yi. Yanzu kaga suka sha wahala kai. Da za ka an ce duk wanda je gama ko sakandare ka gama za ka samu aiki. Yanzu ka ga sai ka ci digiri. Yanzu na akwai aiki, yaran da samu aiki sai a ce ba a ɗaukar ma mai third class, sai mai 2-1 ko first class, saboda yawa da aka yi. Sai an yi ƙoƙari an samu wata hanyar da za a rinka rage yawan yaran da koyo. To kaga mai rabo sai an kukuda, kamar yadda muke nema nan a gunduma ta, shi ma wannan nema ta wurin shi, haka za a yi ta yi abin da aka ga mai rabo, kowa ya samu abin da zai samu mutane shi.
A ziyararka a wannan asibiti, ko akwai wasu abubuwa da ka fahimta wanda zai ƙara taimaka ma wajen abubuwan da kake ma?
Eh, to kaga kamar yadda bani da ilimin gaibu, sai abin da na zo na gani shi zan yi amfani da shi. Inda ban zo ban san abin da suke da manufa a kanta, amma zuwa na ya taimaka mani 100% cewa ga abubuwan da kaga ba su da x-ray machine, babu scanning machine, babu autoclaves, babu abubuwa da yawa da yawa. Shine aka bani list din, yake sa in Allah ya da zan je ya kai na da duk abin da ya dace in yi. Despite the fact na zo da cewa dama na tura irin under civil society organizations na wanda ake yi ma saurare, kasancewa yana da abokani likitoci da wanda ƙasashe sukan zo, in zaka iya zuwa ka ɗauko kayan da biyan container a ɗauko kaya a kawo. Shi ma na sa na aika da kuɗi from my pocket dan a kawo ma wurin nan, saboda abubuwan da ba su da shi. Akwai abun da sayan shi nan jidali ne. Yanzu kaga na ake magana CT scan 300 slice ake magana, to shi ba ana magana miliyan 200. To irin na masu wannan kujerar Katsina mu 15 ne ko 18. In aka ce gwamnati ina ta samu kuɗin ta taimakawa, kaga dole ne sai dai ka tafi ka extra effort ɗinka ka nemo mu kan kakkawa. Ai buƙata ta ana shine ya kasance asibitin Mani kasance a cikin tsaye local government, duk abin da ake nema na neman lahiya a zuwa rinka zuwa a koya daga nan.
Ya
Son so a rinka ɗaukowa daga Katsina asibitin, a ce sai an zo Mani a nemi wani abu a ciki ciki ko
Ya alaƙa ka da gwamnatin jihar Katsina?
Alhamdulillah, ai abin da dan juma ne da dan juma, abin da ya yi gwamnatin Katsina ai shi ya hayi ta sama.
Duka APC muke yi. Kuma bisa ga wannan shugabanci na gwamna Aminu Bello Masari, yana iya ƙoƙarin shi a jihar shi. Mu kuma muna can federal muna yi. Kowa ne ake ce da wurin shi an gudu ta je mayanka ta ce ga wannan, kowa za wannan da nan wurin shi, wannan da nan wurin shi. Muna kawo gudunmuwar mu, shi ma na zuwa a state ya yi iyakata. Aiki ne na gaya kamar da ce maka siyasa, kowa ka gudunmuwar shi, magana da za a samu jama'a su samu ci gaba.
To sai kai ban kwana.
To, alhamdulillah, bisa ga wannan gaban nake so jama'a fatan alheri da kasancewa wannan lokaci da muka samu yanayi na kanmu, sai mun yi haƙuri kuma mu ƙara addu'a. Wannan yanayi na rashin tsaro da jarabce jarabce da muke samu cikin rayuwa, Allah ya kawo mana sauƙin su, Allah ya sa mana hannu, ya kare mu, ya kare jama'a mu baki ɗaya, kuma Allah ya sa duk abin da muke nema na alheri Allah ya tabbatar mana shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masu kallon mu, shiri kenan na Gani Ya Kori Ji, wanda a wannan rana muka tattauna da Honorable Aminu Ashiru, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bindawa da Mani a majalisar tarayya da ke Abuja. A madadin shi da kuma waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo a gare ku, ni Husaini Bako Malumfashi da ke cewa Allah ba mu alherin shi.